Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa domin nishaɗinku da kuma faɗakarwantarku. A cikin shirin mukan yin tsokaci akan maudu'i daban-daban wanda suka shafi rayuwar al'umma baki ɗaya.
Inda za ku ga jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku da tattaunawa da za mu yi kuma da waƙoƙi da za mu saka muku don nishaɗi. Barka da safiya.
Barka da safiya Aisha, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya gajiyan ayyuka?
Gashi nan akwai shi.
To Allah ya taimaka.
Amin. Kamar kullum kafin mu fara Barka da Safiya mukan gaya ma masu kallo abubuwan da muke tafe da shi kafin mu shiga cikin shirin. A yau mukan fara buɗe shirin da tattaunawa da fashin baƙi.
Inda Abubakar Lukman ke tattaunawa tare da baƙinsa akan al'amuran da suka shafi siyasa, tsaro da kuma zamantakewa baki ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku lafiyarmu.
Lafiyarmu inda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Sai kuma mu je mu ɗauko Shahararru Goma.
Shahararru Goma wanda Muhammad Sani Adam ke gabatarwa, wanda yake kawo mana shahararrun fina-finai guda 10 wa'anda suka yi fice da wanda aka samu matsala a ciki.
Sai kuma mu ƙarƙare da labaran wasanni.
Labaran wasanni wanda Al'amin Ibrahim ke zuwa lungu da saƙo domin kawo mana labarin wasannin da suka shafi ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, gudu da ma sauran wasanni gaba ɗaya.
Duka-duka abubuwan da muke tafe da shi a yau take Talata da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu. Amma kafin nan ga tsokaci na kaɗan wanda ba shi da girma, ba shi da wannan.
Ai ke Aisha, tsokacin ki duk rashin girmansa a idon mutane yana da muhimmanci kuma yana da girma.
Ko? Don me yasa ka ce haka?
Ƙwarai kuwa. Eh, sabida a koda yaushe tsokacinki yana taɓa abin da ke faruwa ga al'umma, ko kuma mu ce wani shagwaɓe ne kike ma mutane. Misali a ce kana yin wani abu sai a ce ma to in kai kaza yana da kyau, in kuma kai kaza bai da kyau, ya rage gare ka. To kin ga wani abu ne mai mahimmanci wanda kike ba ma al'umma, kuma mutane in ma mutum ya manta to kina fargar da shi. So don haka a cikin maganganunki babu kaɗan, sai dai mu ce yawa.
Wannan ɗan tsokaci da zan yi akan 'yan kasuwa ne. Kana kasuwa kana tara kaya a gidanka don ganin cewa za ka samu kuɗi ko ƙarin kuɗi akan abun da ka siya akan ₦5, sai ka ƙara shi don ya zama ₦20, 30. Kai kana ganin idan ka yi haka burgewa ne, kuma kana ganin arzikin nan da yake nan zai ci gaba da samun ka. Kar ka manta duk abin da aka yi na cuta na wargitsewa. Idan kai ka je siyan kaya aka maka hakan, ya za ka ji a ranka?
Gaskiya wannan tsokacin naki tsokaci ne wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Eh, abin da ya sa na ce tsokaci ne wanda ya shafi ƙasa Aisha, abin da yake faruwa kenan wanda har ya jefa ƙasar ma cikin wani yanayi. Sabida mafi yawanci za ga 'yan kasuwa ba sa adalci. Sabida meye adalci?
Ƙwarai da gaske.
Adalci shine abin da baka so a yi ma kai ma kar ka yi. To amma mutane suna ganin kamar yadda kika faɗi, idan kai aka yi ma, misali kai ka je siyan kayan, kai aka yi ma aka ma wannan ƙarin, ba za ka ji daɗi ba.
Aka ƙara maka.
So don haka abin da ba za ka so a yi ma ba kai ma kar ka yi ma wani. Wannan ɓoye kayayyakin da ake Aisha domin abu ya yi tsada ki ga mutum ya fidda shi, akwai rashin adalci. Wani za ka ga ya san da cewa ya siyo kayan kuma kasuwan yake, sai ya ɓoye, mutane su ta zuwa nema sai ya ce babu. Nan kuwa yana jiran wai a ce kaza ya ƙaru don ya fito da shi ya ci riba, wanda kuma wannan akwai cutarwa.
Don ya fito da shi ya ci riba.
Akwai cutarwa, amma har yau 'yan kasuwanmu ba sa ganewa. Kuma Aisha, abin da za mu duba shi ne fa mu da ba 'yan kasuwa ba da 'yan kasuwan duka muna kuka. To me yasa muke kuka? Rashin ba ma junanmu ma adalci Aisha. Rashin yi ma juna adalci yana jefa kowa cikin bala'i. Misali shine yanzu ina zaune da ke, kina jin ƙishin ruwa, ina da ruwan nan a gefe, ke kuma kina da abinci, ni ina da ruwa, sai kika ce kai ina jin ƙishin ruwa, sai na ce kai ni ko Aisha ai ban da ruwa da zan baki. Kin ga ba mamaki ni ban san ni ma ina jin yunwa.
Ba mamaki da ni lokacin da kika ce kina jin ƙishin ruwan nan na fito yauwa na fito miki da ruwan, na ce a'a Aisha ina da ruwa, to mu raba min ki sha rabi in sha rabi.
Baka san uzurin da nake da shi ba.
In na fito miki da shi kika sha rabin nan, jin daɗin wannan abun zai sa ke ma ki ga to ai ina da abinci, sai ki ce a Salis ni ma fa ina da abinci in zaka ci, ko da ban tambaye ki ba. Kin ga mun ma junan mu adalci kuma duk mun amfana da wannan al'amuran. To amma idan ya zamanto ba ma ma junan mu adalci, to za ki ga kowa yana shiga cikin wani yanayi.
Sai kuma abin ɓoye-ɓoye na kayan abinci, mutane da yawa suna siyan kayan abinci su ajiye shi, wani abincin ma ya shekara, shekara 2, don ganin cewa kuɗi in ya ƙaru ka fito da shi ka ci riba.
Mm. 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 Mm.
Wanda abun nan shi yake jefa mu a masifa, kayan abinci suke tsada, abubuwa da yawa suke faruwa. In ka duba za ka ga har dala, sai ka ga wani ya je ya siya dalan gabaki ɗaya ya ɓoye ta.
Mm. Ƙwarai kuwa ya ɓoye. Mm.
Ba don komai ba don sauran mutane su shiga bala'i ko kuma su jefa kansu a cikin wani masifa a kan wani abu. So irin wa'innan abubuwan suna nan da yawa da yake afkuwa, wanda ɗan kasuwa bai kamata ya dinga yin wannan abun ba. Kamata ya yi idan za ka sa riba ka sa ɗan daidai, idan abu ya sauka ka sauke shi ba tare da sai ka ƙara ba.
Mm.
Saboda idan kai ka siyar da abu, ana siyar da abu ₦10, ka siyar da shi ₦20, kana ganin ka ci riban kuɗin abun da ka siya.
Mm. Mm.
Kai kana ganin a naka idan ka je ka siya aka maka ya za ka ji? Dole za ka ji ba daɗi saboda ka san abun nan bai kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Wasu ma za ka ji sun ce tab Allah ya kiyaye na siya, ba gwanda na je inda silan abun yake ba na siya. To silan abun da za ka je ka siya ka same shi da sauƙi, kai kana ganin inda ka je da sauƙin nan ma ba za su iya kalla ma su ƙara zuga maka kuɗin ba.
Mm.
So duk wa'innan abubuwan yana afkuwa ne ga cewa idan muka ma rayuwar mu da sauƙi, duka rayuwar nan za ta fi da sauƙi.
Mm. Gaskiya ne.
Ribar da za ka samu ɗan kaɗan ya fi ribar da za ka same shi dubbannin wa'innan ribobin marasa albarka.
Marasa albarka. Mm.
Wanda wannan kuɗin ba albarka za su maka ba, su tsiyace a rasa me ke faruwa.
Mm.
A ga da yau kana yin abu mai kyau, gobe kuma an ga komai ya tsiyace. In ka ga 'yan kasuwan nan shi yasa ka ga duk yawancin arzikin su da zaran sun fara arzikin za ka ga fu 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 ya faku.
Mm.
Can gaba kuma sai ka ga kamar an sa wato ashana an ƙyasta mata wuta ta ƙone gabaki ɗaya, ba don komai ba saboda irin wa'innan abubuwa da yake faruwa da kuma irin bala'i da suke jefa 'yan mutane, especially talakawan mu.
Mm. Mm. Abubuwan da suke saka cikin kasuwa. Aisha, wato abin da zai baki mamaki ma wani lokacin 'yan kasuwan su da kansu in suna so abu yayi tsada suna da haɗin kai da za su sa abu yayi tsada.
Mm, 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 mm,
Misali, to akwai hanyoyi da suke bi idan suna so abu yayi tsada domin su ga sun samu riba.
mm, mm,
Misali shine musamman yanzu idan muka koma maganan dala da muke, wanda duk yana ɗaya daga cikin harkan kasuwanci tunda shi ma kasuwanci ne.
mm, mm,
Idan ana so misali dala, sai ki ga su manyan 'yan kasuwan dalan sun janye dalan, sun riƙe dalan, sun ɓoye dalan, domin idan suka ɓoye dalan na kwana ɗaya to za ga dala ya hau.
mm, mm. Haka ne.
Idan an saki dala kuma za ga dala ya zamanto ya sauka. To kin ga wannan abun Aisha, su ma 'yan kasuwan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen ganin cewa rayuwa ta yi tsada ga al'umma.
Mm, mm,
Ba komai ba ne za mu ce gwamnati. Yanzu misali idan muka duba wannan tsadar rayuwar, duk da mun san cewa gwamnati ta ɗan taka rawa wajen tsadar rayuwa, to amma mu ma sai mu duba mu ma me muka yi, 'yan kasuwanmu me suka yi domin ganin cewa rayuwar ta yi sauƙi.
mm,
Za ki ga babu.
mm,
Su ma 'yan kasuwan sun yi amfani da wannan dama sun haɗa kai.
mm,
Misali ko da masu kamfanin magi ko gishiri ko wasu abubuwa kayan masarufi, za ki ga za a ce wannan odar za mu dakatar da ita. Kuma Aisha, duk abin da aka ce ana amfani da shi yau da kullum, to da rana ɗaya an ce an rasa wannan abin ko kuma a ce an rasa abin nan na sati guda, za ki ga masu buƙatansa ko nawa ne za su iya cire kuɗi su siya.
mm.
So hakan ke kawo tsada.
Haka yake.
Su 'yan kasuwa suke ganin to a odan nan bara mu riƙe odan nan tunda mutane na buƙatan abin nan. Bara mu riƙe, idan mun riƙe za ki ga to mutane za su fito, ko nawa aka ce za a samu kayan nan mutane za su siya. To wannan kuma wannan kuskure ne babba 'yan kasuwa ke wannan, hakan yana ɗaya daga cikin abin da ke jefa ƙasar cikin bala'i.
Mm,
Wanda gwamnatin ma ko da ta yi yunƙuri, kamar yanzu yadda muka ji gwamnatin na ƙoƙarin ta ƙirƙiri wani
mm. Ai abin murna ma a nan shine wanda shugaban ƙasa ya ce duk wanda aka kama yana ɓoye abinci a kama shi kuma a hukunta shi ne.
yawwa. Mm.
Wannan abin ya yi daidai kuma ya zama izina ga 'yan kasuwa wanda masu ɓoye abinci kamata yayi duka ɗan uwa 'yan uwanka ne.
Mm. Mm.
A daina ɓoye abinci, a fito da su kowa ya samu. Idan tsada ta yi rayuwa dukkan mu nan ne muke shan wahala, ba kai kaɗai ba ko ni kaɗai ko kuma da 'yan uwanka.
Ƙwarai kuwa. Mm. Duk al'umma ne.
Duk al'umma ke shiga masifa.
Mm.
Kuma murnan mu guda ɗaya, Allah ya sa gwamnati ta ɗore ga wannan abin da ta saka, duk wanda aka kama da abinci a gida a hukunta shi iya hukunci.
Mm. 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 Haka ne Aisha, kamar kuma hukumar da ake nema a ƙirƙira wacce za ta ringa bibiyan Farashin hawan farashi da saukan kayayyakin amfani ma gaba ɗaya a Najeriya.
Mm.
Wanda da an yi hakan, ina ganin da an samu sassauci wajen ganin cewa tsadar rayuwa ta zo da sauƙi a Najeriya. Amma ya zamanto wa'annan ma'aikatan ba su aiki ko kuma ba a ba su wannan ƙarfin ba. Amma yanzu a shugaba yanzu yana ƙoƙarin cewa ya ga cewa wannan ma'aikatar ta dawo aiki, wacce za a ce duk idan an ce yau leda yana ₦10, to haka kawai ba zai zo washe gari a ce muku leda ya kai ₦20 ba. Dole sai gwamnati ta san dalilin da ya sa wannan ledar daga ₦10 ta kai ₦20. Wanda dama wannan tsari ne na ƙasashe da suka ci gaba a duniya, Aisha. Inda a ce mu ma mun ɗauki wannan tsarin, da ba mamaki ba mu shiga cikin wannan bala'i da muke ciki na tsadar rayuwa da kuma rashin tausaya ma juna da kuma ƙoƙarin cewa mun ga cewa mun fita daga cikin wannan yanayi ba.
To Allah ya sa mu dace gabaki ɗaya kuma ya mana iyaka ga wannan abubuwan da ke faruwa.
Amin, amin.
Kuma ya kamata 'yan kasuwa, izina gare ku, ya kamata ku sassauta abubuwa na rayuwa, dukkan mu nan mu samu mu ci gaba a rayuwar. Ina fata kun nishaɗantu kuma kun faɗaku kuma kun ilimantu a cikin shirye-shiryen da muka kawo muku da tattauna da muka yi da kuma waƙoƙi da muka sa muku don nishaɗi. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayar salulan ku inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng ku kalle mu shi ma kai tsaye, ko kuma ku zo tashar nan ta kyauta wato Canal, ko kuma je StarTimes channel 178/470. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Muhammad Hassan da ya ɗauki wannan hotuna, ni Aisha Salisu Muhammad da na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas barka da safiya.
Farin Wata, sha kallo.